Nan so nake ka ga ina Jibrilu.
Minti 15 ai raba shi.
Sai na Ali shi sai ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli gefe, ya kalli gefe.
Wannan ma ba da
Sai ce anta Jibrilu, kai ne Jibrilu. Sai aka tsaya kaya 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 yaya, sai aka nemi wa Allah aka rasa. Sahabban shi na wannan lokaci da suke tambaye shi, ya imam, ya aka yi ka iya gane shi ne Jibrilu? Ya ce lokacin da na kalli sama, daga nan sai da na kallo har Sidratul Muntaha ba ga Jibrilu ba. In ji Imam Ali. Da na kalli ƙasa sai da na je inda ido baya wucewa a ƙasa, ban ga Jibrilu ba. Sai na Ali ce kai, yanda na san lungunan da suke sama ban san lungunan da suke ƙasa ba. Da Allah wai Aliyu wahayi aka yi ya sani? A'a, sunan shi ɗalibin Annabi Muhammadu. Sunan shi ɗalibin Annabi Muhammadu, kuma ƙanin Annabi Muhammadu, kuma ɗan gidan Annabi Muhammadu, kuma sharairan Annabi Muhammadu, kuma angon ƴar gudaniyar ran Annabi Muhammadu, kuma mahaifin ƴaƴan Annabi Muhammadu. Ko tsaya ina ce da Allah. Tunowa ne mai gida yana huɗu ba sai ga Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein an ci kwalliya, na da Fatima ta ɗaura musu irin abin da take ɗaurawa. La ilaha illallah, kaga gashi dan ya zubo nan ƴaƴan kyau. Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ta ƙare, magana ta ƙare. Annabi yana huɗu ba sai ga sun shigo masallaci, sai aka ga annabi ya tsayar da huɗu ba gaba ɗaya, Ya je ya ɗauko su ya rungumo su.
Yana rage.
Sai manzon Allah ya murmushi ya ce lallai abin da aka faɗa Allah ya yi gaskiya da yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yau ga shi ganin waɗannan yaran ya sa ba zan iya ƙara so duban ba sai na ɗauko su. Ka ji irin wani irin matsayi. Wata ran annabi ya ɗauko sai na Hassan aka faɗa, sai wani daga cikin sahabbai ya kalle shi ya ce Hassan, annabi ne ɗauko ka? Madalla da abin hawan nan naka. Sai annabi ya ce madalla da shi ma wanda ya hau. Kaga ya tafi an dawo da shi. Karatu aka biya shi. Karatu aka biya shi. Karatu aka biya shi. A dunkule abin da ake so kowa ya gane, mi'iyarin Allah shi ne manzon Allah. Kawai shi ke ma'aunin Allah manzon Allah. Alaƙa ka da annabi shi ne kusancin ka da Allah kawai. Duk wanda ka gani alaƙarsa da Allah, alaƙarsa da manzon Allah. Muhammad Bashir ɗan Dago, lallai wannan maulidi naka alhamdulillah. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Daɗi gidan Fatima, kuma ga maulidin yayi babban kawo, yayi babban kawo. Gwamnan Alfa nake gani a gefen. Masha Allah.
Wai live kake?
To Allah ya saka da alkhairi. A yadda na san shi mutum ne mai jin sanyi sosai. Ban san abin da zai iya fito da shi a yanzu. Ya je wani guri ya fito ya zauna a nan gurin ba iya dai ban san wannan abu. Amma ga Annabi Muhammad ya kawo shi. Kuma ya zo ya zauna. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya dan girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri saboda yanayin lokaci ba sai na yi kasida ba. A'a. To ai na ɗan ci lokaci da yawa. To a kaɗa mun mandiri. A kaɗa mun mandiri. Ma'am Bashir ya shafa mun kaina. Eh?
Sakamakon so ga wanda ke ƙauna yana da faɗi, shi masoyi bai biɗarsa idan ƙaunar ta gaskiya ce. Zafi da so da